أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي يسر ولا تؤسر. Bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina, inda ake jin wannan harshe a faɗin duniya, tun daga nan ƙasa Najeriya zuwa maƙwabta da kuma waɗanda suke 'yan cirani a gurare na duniya, ko da zummar yin karatu ne ko da zummar fatauci, kowa dai akwai irin bukatun da suka kai shi waɗansu ƙasashe wanda ba na Hausawa ba. To saboda haka duka ne muku sallama irin ta Musulunci, sallama irin ta aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yawaita maganganu ƙwarai da gaske a wannan wata na Sha'aban, ba don komai ba saboda kulawa ta musamman da shugaban wannan al'umma, jagoran wannan al'umma, wanda ya zo wa al'umma da wannan addini na Musulunci, wanda ya kasance rahama ne ga halitta gabaki ɗaya. Duba da irin kulawa ta musamman da yake bai wannan wata na Sha'aban, shi ne ya sa maganganun malamai game da falalar watan, maganganun salihai game da darajar watan take da yawan gaske, irin yadda babu yadda za a yi a iya ƙare ta, illa kawai kowa ya ɗauki ɓangaren da zai iya, ya faɗi abin da zai iya faɗa kawai. Shi ne ya sa mu ma muke ƙoƙari iya iyawa mu ga cewa mun ɗan isar da wani abu wanda wataƙila zai wa waɗansu amfani. Ba don komai ba, saboda muna cikin rayuwa yanzu, rayuwar da ya kasance babu wanda ya taɓa samun kansa a cikin irin wannan rayuwa da ake ciki, inda komai yana tafiya ba kamar yadda ake so ba, ba kamar yadda aka saba ba. In abin da ya shafi mulki ne, ba haka ake buƙata ba, ko su masu mulkin ba haka suke so ya riƙa tafiya ba, ko kuma waɗanda ake mulka ba haka suke so a riƙa mulkarsu ta haka ba. Ɓangaren kuma abin da ya shafi neman abinci, shi ma ga shi nan abu ne ya taɓarɓare. Jari ma zaman kansa yake dole, kamar yadda Bahaushe yake cewa sai da ruwan ciki ake jan na rijiya. Babu yadda za a yi ka doshi kasuwa ko ka doshi wani kamfani da nufin cewa za ku yi ƙulla wata sabga ba tare da akwai wani abu a hannunka na jari ba. To wannan ɓangaren shi ma baya tafiya yadda ya kamata. Ɓangaren ilimi baya tafiya yadda ya kamata. Abin da ya shafi ɓangare na zamantakewa, abin da ya shafi aure ne, ko abin da ya shafi hulɗa da jama'a, Shi ma duk abin gashi nan ba tafiya yake daidai ba. Bare ka koma ɓangaren abin da ya shafi abin da talaka zai more rayuwa, kamar ya samu kulawa ta tsaro. Saboda addinin Musulunci, kamar yadda Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa, matuƙar cewa za ka samu abin da za ka ci a yau ɗin nan, kuma kana da gun da za ka shiga ka kwanta, sannan kuma akwai tsaro. To kamar duniya ce gaba ɗaya aka tattaro aka baka. Kenan babu abin da ya fi, abin da zai kwantar da hankali, abin da zai sa jin daɗi, abin da zai kau da kowace irin fargaba da kowace irin damuwa, inda talaka zai zauna hankalinsa a kwance, mai mulki ya zauna hankalinsa a kwance, shine ya kasance kowa yana da gun da zai zauna, yana da matsuguni, kuma kowa yana da abin da zai ci a yau, a gobe ma baya fargabarsa, jibi ma baya fargaba, kuma kowa zai iya tafiya inda ya ga dama, hankalinsa a kwance, ba tare da fargaba, ba tare da tuhuma, ba tare da jin tsoro ba. Wannan kawai shine kaɗai abin da talaka yake buƙata. To a wannan lokacin babu. In ka ce ma sai ɗan kaɗan, to shi ma wannan sai dai kawai dai irin abin da akan ce ba a yin jam'u kawai. To amma kusan kowa a damuwar wannan yake. In ba ka damuwa da gurin zama, kana damuwa da tsaro. In ba ka damuwa da tsaro, wanda shi ne fa abin da za a ce ba zai yiwu ba. Ba wani mutum yanzu da yake jin cewa shi ba ruwansa da sha'anin tsaro. To a ɗauka ɗin an samu, to kuma akwai maganar abin da za ka ci ka sha, inda za ka zauna. Sannan kuma idan an koma maganar lafiya, to fa nan ma fa cutoci ne ga su nan iri-iri, iri-iri. Kusan kowane sati sai ka ji wata sabuwar cuta. Kuma cutocin nan sun gagari masana cutocin, sun gagari waɗanda suka tanadi magunguna na cutoci, saboda cutocin idan sun zo ba a ma ganewa kansu, ballantana a san meye ma maganin nasu. Sun zo katsahan, kuma za a shiga kuma tunanin yaya za a yi a gano wannan cuta, kuma ya za a yi a magance. In ka ce za ka yi ta lissafin irin abubuwan da yake faruwa a duniya a yanzu gaba ɗaya da kuma ƙasarmu a Najeriya, shi ma sai dai ka yi ta faɗa, ka ɗan faɗi abin da za ka iya kawai. Abin da ka sani ma ba za ka iya faɗansu ba saboda yawa. Mun taɓa magana nan kwanakin baya a game da yajin aiki na malamai, na malaman jami'a, wanda yake nuna ɓangaren ilimi shi ma irin yadda ya taɓarɓare. Ana haka sai ga maganar man fetur. Rabo da a ce an yi kuma da tsadar. Gaskiya in an yi ma dai to an daɗe. Man fetur kaɗai idan ka ɗauka za ka samu cewa shi kaɗai ƙarancinsa ba ƙaramar masifa ce da bala'i ba a ƙasa, musamman ga talaka.
Musamman a wannan lokaci da aka raja'a komai an koma amfani da wutar lantarki. Mota sai da mai, mai ya yi tsada, saboda haka motocin haya irin na babura ne, dole masu hayan nan za su ƙara kuɗi gwargwadon suma irin ƙarin da suka samu na man fetur da kuma ɓata lokaci da wahalar da sukan sha wajen neman man. Akwai wanda suke kwana a gidan mai, akwai wanda suke tafiya tun asuba. Ga shi nan dai irin yadda muke ganin irin wannan bala'ai da aka shiga. To, duk wanda kuma zai zo ya yi amfani da mota, motan nan ta haya ce ko tasa ce game da wani abu wanda ya shafi na kasuwanci, to dole ne fa zai ƙara kuɗi. Kuɗin nan da zai ƙara dole kuma a ƙarshe talaka wanda shi ba shi da wata hanya ta samun ƙarin kuɗi, ko ma'aikaci wanda ba shi da wata hanya da za a ce za a yi mar ƙari a yanzu ya zama daidai irin yadda zai iya tafiyar da rayuwarsa irin ta yanzu. Saboda komai sai ya koma ya yi tsada, ya yi wahala. Saboda haka mutane sun shiga cikin wahala wajen zuwa guraren bukatunsu. Makaranta ce, ma'aikata ce, wani lokacin ma masallaci ne. Duk inda dai za ka motsa, in dai ba da ƙafa za ka tafi ba, to kuwa sai ka samu kasonka na tsadar man fetur. Ana cikin wannan ba a gama ba kuma sai ga wutar lantarki. Kuma an ce ai babban injin gaba ɗaya ma ya ma faɗi. Ga shi dai haka ake, kar ka yi tsammanin cewa wai sai a gidanka ko a unguwarku ko a ƙauyenku. Ni na ga har gidan shugaban ƙasa ma shi ma ba wutar lantarki, sai janareta ake kunnawa kamar yadda kafofin yaɗa labarai da sadarwa suke ta nunawa. Saboda haka bala'i daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. In wannan ya zo kamar an saba, katsam sai ka ga wannan ya zo. Ana nan ana ta ƙoƙarin yadda za a saba da wannan ɗin, shi kuma sai ga wannan ya zo. Haka ake fama. Kuma daman kowa akwai irin abubuwan da suke damunsa na ko da yaushe, na yau da kullum, ko da yaushe. Na abin da ya shafi cutoci, na abin da ya shafi damuwa, abin da ya shafi baƙin ciki, abin da ya shafi fama da abokan gaba da mahassada, abin da ya shafi talauci, abin da ya shafi rashin samun miji ko rashin samun mata ko rashin samun haihuwa, abin da ya shafi rashin samun gurin tsuguno ko kuma abin hawa da mutum zai riƙa tafiyar da harkokinsa cikin sauƙi, abin da ya shafi jari ne, abin da ya shafi ilimin ne, abin da ya shafi aiki ne. Dama waɗannan kowa akwai irin bukatunsa waɗanda suke damunsa. To amma saboda abin da duniya ta shiga, sai kasance su ma waɗannan ɗin sun wahala. Tunda kowanne sai an motsa, kowanne kuma sai da kuɗi, kowanne kuma dole sai da dama ko da jari ko da aikin ko da, to duk waɗannan abubuwan babu. Kuma ba wanda ya taɓa hangowa a hangensa na shi halitta ɗan adam, ya taɓa hangowa ƙarshen abin. Tun ana tsammani, ana tsammani, sai duk lissafin ya kasance gaba ɗaya ma ya rikice, tunda kana kukan targaɗe kawai sai kuma ka ga kuma Karaya ta samu. Duk waɗannan da a ce ilimin yana tafiya daidai, da a ce akwai man fetur, da a ce wutar lantarki tana samuwa, to akwai kuma waɗansu abubuwan ai daban. To abubuwa ne ga su nan, wasu manya, wasu ƙanana, wasu sun shafi wannan, wasu sun shafi wannan, wani abin ya shafi wata jiha, wani ya shafi wani garin, wani ya shafi wata ƙasar. Ana cin haka kuma sai ga yaƙi ma kusan wanda ya shafi duniya ma gabaki ɗaya. Kuma yanzu ba ma a waƴannan ba, yanzu akwai abin da ya fi waƴannan gabaki ɗaya. Masana sun tabbatar cewa zai afku, shine yunwa. Saboda shi kuma man fetur ɗin har yanzu ƙasashen da suke ba da man fetur ko suke da arzikin man fetur, su ma ga irin halin da suka shiga, ko dai suna yin yaƙi, ga takunkumi na karayar arziki, tattalin arziki an saka musu, ko kuma ba sa yin yaƙin, amma kuma dole akwai gezar yaƙin da za ta jawo masifu da bala'ai su shafi ƙasashensu. Waɗansu ƙasashen suna tausaya talakawansu don su san yadda za su yi irin wannan abu idan ya zo, yaya za su yi. Amma waɗansu ƙasashen ba ruwansu, ta kansu suke yi. Kamar yanzu mu dai yanzu waɗanda za su kula da mu ɗin, su ma kuma waɗansu abubuwa sun ɗauke musu hankali ma gaba ɗaya, abin da ya shafi 'yan siyasa da sauransu. To a nan mai hankali na ɗaya dai, wannan ce ta sa nake yawaita irin waɗannan maganganun a wannan lokaci. Waya Allah ko Allah Subhanahu wa Ta'ala zai sa waɗansu su fahimci halin da suke ciki, abin da muke faɗa su ɗauka su ɗora su ci gaba da yi don samo wa kansu ko samo wa ƙasarsu ko samo wa waɗansunsu mafita a cikin halullukan da suka shiga na ban tsoro irin wanda muke ciki a yanzu. Mai yiwuwa waɗansu kuma su samu wani abu da za su riƙa su gane cewa da duk dai ashe wato aikin banza ake yi, duk an dogara ne da wato abin da ake cewa ƙafar wala, ko kuma ga jaki a riƙa dukan taiki. Yanzu in baka fahimta ba, ya kamata ka fahimta kan cewar waɗannan abubuwa da suke faruwa a duniyan nan, idan da mutane su suke da ikon faruwar da suke yi kuma su suke da ikon ɗauke su, da sun iya ɗauke waɗansu daga ciki. Ai na Allah baya ƙarewa, ba a rasa mutanen kirki a ciki. To amma ina, ya kamata mutane a yanzu in ba su fahimta ba su fahimta akan cewa wajibi ne fa, tilas ne fa, idan muna so mu rabu da waɗannan masifu da waɗannan bala'ai da wannan ƙaƙa na kayi wanda ya dabaibaye kowa, bala'ai da masifu da rashin tsaro. A yanzu dai in mutum yana tafiya, duk wanda yake kan hanyar nan bai amince da shi ba. Duk waɗanda suke kan hanya shi ma ba su yarda da shi ba. Wanda yake tafiye-tafiye shi ne ya san haka. Wanda yake gida ƙila ba zai san wannan ba. Amma wanda yake tafe-tafe, tafiye-tafiye, Yanzu duniya ta zama tamu ta nan ƙasar ta Najeriya, babu yadda da juna. Duk wanda ka gani, in mace ce, an taɓa amfani da mace ta kawo masifa, ta kawo bala'i ga rayuwa. Kai ko da wanda za ka gamu da shi ɗin ka san shi, mutane nawa ne aka san su suka ci amana? 'Yan aikin gida nawa ne suka cuci iyayen gidansu, ko kuma iyayen gidan nawa ne waɗanda suka cuci, suka ha'inci 'ya'yan gidansu? Saboda haka yanzu babu wata amincewa ko wani sakin jiki da kowa da kowa. Saboda haka abin ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ko a ɗaki kake, ba ka jin cewar ka tsira kenan. Duk a inda kake, ko a masallaci ne. Jama'a, bala'in ya kai bala'i. Mafita shine komawa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda shine lahul khalqu wal amr, da halitta da dukkan abin da halittar za ta yi, dukkan abin da halitta za ta yi amfani da shi, kuma shine har yanzu yi halitta. Duk abin da mutane suke sawwararwa shine yake sawwararwa, sai in ya ga dama. Lahul mulk, duk mulki gabaki ɗaya nasa ne. Allah Subhanahu wa ta'ala a wata fa'ida da muka taɓa gabatarwa, wanda Bukhari da Muslim ya fitar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da wannan a inda yake cewa iza maza minan laili sulusu, ko iza baqiya minan laili sulusu, idan sulusun dare na farko ya wuce, ko idan ya zama saura sulusun dare, 1/3 dare ya wuce, Allah Ubangiji yakan sauko saman duniya yana cewa anal malik, anal malik, anal malik. Kan faɗa sau biyu ko sau uku cewa ni ne sarki, ni ne mai mulki, ni ne mai mulki. Mulkin komai a hannuna yake, komai nawa ne. Zai zama kana mulkar abu amma ƙila wani ne ya baka ya zama naka mulka. To wannan ku shine yayi komai, shine yayi. Saboda haka sai da ya fara gabatar da cewa shi ne fa mai mulkin komai. Saboda haka ina wanda zai roƙe ni na amsa masa, ina wanda zai nemi kaza ne masa, ina wanda zai nemi gafara na gafarta masa. Haka fa zai ta yi, haka zai ta yi. Ina wanda yake son kaza in masa, ina mai kaza in masa, har sai alfijir ya hudo, wanda a gobe ma haka ne, a jibi ma haka ne. Mahallin shahidi da yasa na kawo wannan hadisi yanzu shine Allah ta'ala yana cewa shi ne mai mulki. Kuma sannan muna karantawa kullum a sallah Fatiha sau 17, ta farilla ma kenan. Maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, sarki a yawmiddin, ranar tashin alkiyama. Sannan kuma Malik shine ke mulkin dukkan komai na duniya da na lahira, mai mulkin ranar lahira, don duk gaba ɗaya an bar duniyar gaba ɗaya an koma lahirar.
Saboda haka idan ya ce shi yake mulki a lahira, ya zama kenan tunda ba duniyar sai lahirar yanzu. Saboda kai mai hankali gare shi ya wajaba ka koma, in dai har kana so ka fita daga halin da yake damunka. Lalle lalle ya kasance ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne wanda ba wai don ka san yana da shi ba, a'a, cewa ya yi ka roƙe shi. Ayoyin Alƙur'ani ga sunan, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Ud'uni astajib lakum", ku roƙe ni zan amsa muku, ku roƙe ni zan amsa muku. Wannan ce ta sa duk sanda muka shiga wani lokaci mai daraja mai alfarma, mukan yi ƙoƙari mu ga cewa mutane sun amfani da wannan. Kamar yadda aka gani a cikin unwani cewa haske ne kan haske, wato haske akan haske, nurun ala nur. Ga dare na nisfu Sha'aban, wanda shine yau 14 ga watan Sha'aban na shekara ta 1443, 17 ga watan uku na shekara ta 2022 ta miladiyya. Saboda haka, me yasa nurun ala nurin, haske akan haske? Saboda daren Juma'a ba baya ba ne, haske ne wajen falala. Daren nisfu Sha'aban ba baya ba ne wajen falala. Hakanan kuma ranar 15 ga watan Sha'aban rana ce ita ma wacce take mai girma da ake son raya ta da azumi da ibadoji iri-iri. Hakanan ranar Juma'a ita ma rana ce mai girma da ita ma Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita ta wannan rana don saboda yi wa bayinsa rahama. Babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala ya dubi al'ummar wannan zamani da idon rahama, saboda haka ne ya haɗa musu waɗannan lokatai guda huɗu a lokaci ɗaya masu falala da alfarma, waɗanda yake so lallai a bauta masa, yake so a yi ayyuka na alheri a ciki, yake so a guji kowane irin saɓo, yake so a nemi gafararsa don ya gafarta. Tunda daren Sha'aban shi ne dare na at-tajalli al-akbar, tajallin Allah subhanahu wa ta'ala da yakan yi a wannan dare, yakan dubi halittarsa gaba ɗaya, yakan gafartawa da dama. A wani hadisin kamar yawan gashin tumakin Bani Kalb. Wani hadisin kuma yakan gafarta ma kowa in banda wanda ba sa shiri. Wanda ya yi maza ya nemi shiri da ɗan uwansa ta yin sallama, to wannan ya fita, ya rage wa shi ɗan uwan nasa wanda ba sa shiri kuma.
In ya ba da amsa mai kyau, shikenan, duk sun fita daga cikin wannan haramci na rashin gafara wacce Allah ba zai musu ba da a cikin wannan dare na Sha'aban, na 15 ga watan Sha'aban. Dare ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama baya wasa da shi wajen yin ibadoji a cikinsa. Watan kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallama azumce shi yake yi gabaki ɗaya. Saboda haka kai ma in kana so kai koyi da annabin rahama, rahama ta shafe ka, sai kai koyi da shi sallallahu alaihi wasallam, don saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare dukkanin zunubanka kuma ya fitar da kai daga dukkan irin ƙuncin da kake shiga ko ka samu kanka a ciki. Sannan kuma mai wa Allah subhanahu wa ta'ala in kai wa ‘yan uwanka addu'a na duniya gabaki ɗaya, sai ga Allah ta'ala ya amsa, kuma ya ce kai ma ya ba ka kwatankwacin abin da ka amsa musu, da ka roƙa musu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda yake addu'a ga ɗan uwansa bi zaharil gaibi wa ala ra'asihi malakun yaqulu amin kullama da'a wa laka bi mislin. Duk wanda yake yin addu'a ga ɗan uwansa wanda baya nan, ba ɗan uwa wai na ciki ba, a'a, kowane ne musulmi kake masa addu'a baya gurinka, ko da kuna gida ɗaya ne ko a gari ɗaya ko yana wata ƙasar, sai kai masa addu'a, to akwai mala'ika a tsaye a kanka wanda yake cewa amin. Duk abin da ka roƙa yana ce amin, amin, amin. Kuma ba amin yake ce a kai ma an yi maka abin da ka roƙa masa. Saboda wanda ce ba zai yi wa mutane addu'a ba, to kaman ya haramta wa kansa kwatankwacin abin da zai roƙa musu kenan shi ma. Saboda haka addu'a bi zaharil gaib ita ma wannan karɓaɓɓiya ce. Saboda haka ‘yan uwa ya kamata su riƙa, waɗanda ba sa shiri su yi ƙoƙarin shiryawa. Kamar yadda aka ji, dare na 15 ga watan Sha'aban dare ne wanda ya kasance mai girma, dare ne wanda ake so a raya shi da nau'i na ibadoji, salloli. Ba abin da ya fi sallah. Sallah tana da muhimmancin gaske. Ka raya da salloli, ka raya da istighfari, ka raya da hailala, ka raya da salatin Manzo sallallahu alaihi wasallama da karatun Alƙur'ani, ka raya da shigarwa da farin ciki ga waɗanda suke cikin baƙin ciki. Wai Allah faƙirai ne ko maƙwabta ne ko waɗansu ‘yan uwa ne ko wani da ka sani cikin bala'i. Sahabbai idan wannan wata ya zo, wato sukan yawaita ibada iri-iri, kusan kowane nau'in ibada da ake samun lada, ake samun kusanci zuwa ga Allah, suna aikatawa. Abin da ya shafi salloli, su fito da dukiyoyinsu su yi ta rabawa faƙirai don saboda su shiga cikin watan Ramadana cikin kwanciyar hankali da wadata. Waɗansu kuma attajirai ne, gaba ɗaya rufewa ma kantunansu suke kawai, su koma ga ibadar Allah kawai a cikin wannan wata na Sha'aban. Tunda dama ɗaya daga cikin dalilin raya wannan wata na Sha'aban da addu'o'i iri-iri-iri, don saboda za a je a shiga watan da ya kasance Watan ibada iri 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 iri. To idan ka saba tun a wannan watan Sha'aban, to da ka shiga watan Ramadana abin ba zai ma wahala ba. Amma in baka fara a cikin watan Sha'aban ba, to ba za ka iya ba. Ko ka iya, sai dai can abin ya fara ɗan zama jikinka, ka fara sabawa ƙila wajen 15 haka, to sannan ka ɗan ƙara ɗan jin ɗan shauƙi-shauƙin abin ya fara zuwa maka. Saboda haka dai daren lalle dare ne mai girma ƙwarai da gaske. Fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna munzirin. Wani sun ce daren Sha'aban ne na 15, wani sun ce daren Lailatul Qadr ne wanda Suratul Dukhan take magana. Amma Lailatul Qadr wannan shine wanda da azumi, wanda ya kasance lallai Ƙur'ani ya sauka tun daga nassin Ƙur'ani ma shaharu Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'anu. Wancan ko akwai maganganu na malamai akan cewa ko ranar a daren 15 ga watan Sha'aban ranar ne Allah Ta'ala yake yin komai su bajar su mene. To duk waɗannan suna nan manya-manyan malamai masana masu tsoron Allah duk sun wannan bayanin. Galibin mutanen yanzu ba sa kawo irin waɗannan. Saboda haka abubuwa suna da yawan gaske a cikin wannan wata da kuma wannan dare. Sannan ya zama kuma har yanzu dare ne na Juma'a har yanzu. Saboda haka falal tana da yawan gaske. Daren Juma'a yana da girma ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce daren Juma'a idan ya kasance saukowar da Allah subhanahu wa ta'ala ko dubowar da yake a kowane dare a sulusun ƙarshe, to a ranar Juma'a tun daga faɗuwar ranar ne Allah Ta'ala yake yin wannan yekuwar cewa ina mai roƙona na amsa masa, ina mai neman kaza ne masa, tun daga faɗuwar rana. Shi ma daren 15 ga watan Sha'aban daga faɗuwar rana yake farawa har sai kuma wata ranar ta fito ko sai alfijir ya huɗu. To daga wannan falala haka take tafiya a jere kafaɗa da kafaɗa, falalar daren Juma'a da falalar daren nisfu Sha'aban. Daren Juma'a dare ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake karɓar addu'a, dare ne wanda yake yin gafara ga bayinsa, dare ne shi ma wanda yana da cikin darare 14 ko 15 da muka yi bayani kwanakin baya, waɗanda ake so a raya, ya zo a shari'a raya su. Yana daga girman wannan dare wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa dare ne na karɓar addu'a. Idan malamai suna yin bayanin dalilan karɓar addu'a ko lokatan karɓar addu'a ko yanayin karɓar addu'a, sukan ce daga cikin irin abubuwan da suke a kan gaba waɗanda lallai in aka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala baya saɓawa, yana biyan buƙata, shine daren Juma'a. Lokacin da 'ya'yan Annabi Yaƙub suka fahimci lalle sun yi kuskure, sanda suka kai riga Albashiru, wala ma ja Albashiru, yayin da Albashiru mai albishir ya jefa rigar Annabi Yusuf ga Annabi Yaƙub, fartar da basira dandan sai idansa a take ya buɗe.
Ya samu lafiya. Shi ne Annabi Yaƙub yake cewa da 'ya'yansa, alam aqul lakum inni a'lamu ma la ta'lamu, ban gaya muku wani na san abin da ba ku sani ba wanda Allah ya sanar da ni, min Allah ma la ta'lamu. Qalu ya abana astaghfir lana dhunubana, suka ce to ya babanmu, ka nema mana gafarar zunubanmu a wajen Allah subhanahu wata'ala. Wannan jefa ka cikin baƙin ciki da muka yi har ka rasa idonka da raba ka da bawan Allah, masoyinka, annabin Allah, Annabi Yusuf alaihi salam. Ka roƙa mana Allah Ubangijinka saboda ya gafarta mana. Inna kunna khati'in, mun tabbatar da mun yi kuskure. To sai Annabi Yaƙub ce saufa astaghfir lakum rabbi, da sannu ba yanzu ba dai zan nema muku gafarar Ubangijin nawa. Annabinmu sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da ya sa bai nemi gafarar a take sanda suka nema ba saboda ba daren Juma'a ba ne. Ya jinkirta yi musu addu'a ne ran daren Juma'a, ya tabbatar Allah ta'ala zai karɓi addu'arsa a daren Juma'a, baya fasawa in aka roƙe shi daren Juma'a. Wannan zai nuna mana girman daren Juma'a. Wannan zai nuna mana hatta annabawa suna kardado, suna ƙoƙari su riskar da addu'arsu a daren Juma'a. Wannan yana nuna mana darajar daren Juma'a wanda har Allah subhanahu wata'ala ya kawo wannan hikaya gashi a cikin Alkur'ani ana karantawa. Shi kenan lallai daren Juma'a yana da girma, lallai daren Juma'a Allah ta'ala yana karɓar addu'a. Sai ga ya zo kuma har yanzu shine har yanzu dare na nisf Sha'aban. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya biya wa Sayyidina Ali wata addu'a ta haddar Alƙur'ani, ya ce sallar in zai iya yayi ƙoƙari sai ran daren Juma'a kuma a sulusun ƙarshe na dare. Ka ga daren Juma'a ne kuma ga sulusun ƙarshe wanda dama can lokaci na karɓar addu'a. So daga idan ana yin magana na game da lokacin da Allah ya fi karɓar addu'a, lallai wannan sulusi na ƙarshe shine na ɗaya, na biyu ga Juma'a. Mutane za su riƙa ta magana waɗansunsu akan cewa sun yi addu'a, sun roƙi Allah, sun yi kaza kaza, amma shiru. To kamar yadda kowane irin abu akwai mutanensa, akwai jama'arsa, sha'anin addu'a shi ma wannan akwai irin mutanensa. Kowane irin abu yana da sharaɗi, yana da ƙa'idoji. Ita ma addu'a haka nan take. Addu'ar da babu sharaɗi Allah yake karɓa sai tsakanin ‘ya'ya da iyaye. Addu'ar da mahaifi ya yi wani addu'a baya nan, addu'ar wanda aka zalunta. Kowane irin mumini ne inda ya kai da muminanci idan izani. Saboda haka wannan ba sharaɗi, ba zancen sai lokaci kaza, ba zancen sai an yi alwala, ba zancen sai an sar, a'a. Wayannan abubuwa da muka faɗa guda huɗun nan, to lallai in dai har kana ɗaya daga cikinsu, to idan kai addu'a Allah karɓa zai kawai, ba tare da sai ko ka bi wata ƙa'ida ko wani abin nan. To haka nan wannan kenan. Fallar daren Juma'a yana da yawan gaske. Yanzu akwai ma ana cewa wanda ya mutu daren Juma'a ma wannan Allah ta'ala ba zai, matuƙar mumini ne, Allah ta'ala ba za a tambaye shi a kabari ba, kuma ko da za a tambaye shi ba za a tsananta masa ba. Haka nan ranar Juma'a, littafanmu wanda yara suke karantawa a makarantun Islamiyya, akwai wanda da a can ƙarshe an yi a irin wannan rataye, har an kawo shuhada'ul akhira wa shuhada'ul ma'araka. Akwai shuhada'ul akhira, su ma ba a tambaye su, in an tambaye su kuma ba za a matsanta musu ba. Ba lokacin to wanda ya mutu daren Juma'a da ranar Juma'a yana daga cikinsu. To ita kuma ranar Juma'a ita ma kanta tana da girma, don saboda rana ce wacce har ma Bahaushe yana cewa Juma'a hajji babbar rana. A ranar Juma'a ne ake sallar Juma'a, kar a manta, ake yin sallah, ake yin huɗuba. A ranar Juma'a ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a a'azamu inna a'azama yawmin tala'at alaihi shamsu yawmul juma'a. Ranar da tafi girma, ranar da za a ce, wunin da za a ce rana ta hudo ta kansa, to ba wanda ya kai ranar Juma'a girma. A cikinta ne Allah ta'ala ya halicci Annabi Adam, a cikinta ne ya shigar da shi aljanna, a cikinta ne ya sauko da shi daga aljanna, kuma a cikinta ne ma za a yi tashin alkiyama kamar yadda wa'yansu hadisan suka faɗa. Sannan kuma a cikin wannan rana akwai wata sa'a, lokaci ne a cikin wannan rana, a kowace ranar Juma'a akwai sa'a wacce ba wani mumini da zai dace da wannan sa'ar ya roƙi Allah subhanahu wata'ala sai Allah ya amsa lallai. An tambayi yaushe ne wannan sa'a, wani hadisin ya ce musulmi wanda yake sallah, wani hadisin ya ce kamar tsakanin lokacin da liman ya zauna kan mambari kafin a idar da sallah. Amma maganar da ta fi rinjaye wanda malamai suka tafi da wa'insu hadisai shine sa'ar ƙarshe bayan sallar la'asar ta ranar Juma'a, wanda shi zaga wa'insu malamai da tarbiyya sun zaɓi wannan lokacin duk kowane irin abu sa bar shi, su bar kasuwa, su bar jin daɗin, su bar bacci, su bar komai, su bar hira, su zo su zauna a masallaci. Ba za su yi wasa da kowane sakan na wannan ranar ba, na wannan lokacin ba, sai sun shigar da bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ranar ba ƙarama ce ba. Hadisin Abu Huraira, hadisin Abdullahi ibn Salam, duk wannan shi Abdullahi ibn Salam ya ce ya san wacce rana ce, wannan lokaci ne a ranar Juma'a. Abu Huraira ya ce to don Allah ka gaya mana don kar kai rowa, wannan lokaci ne? Ya ce sa'ar ƙarshe bayan sallar la'asar. Shi ce to ai hadisin cewa yayi in ana sallah, sai in mutum yana sallah ne idan ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa. Bayan sallar la'asar ai har magariba ba, har rana ai ta faɗi ba a sallah, ko nafila ma in dai ba mai dalili ce ba. Shi ce a ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya ce duk wanda zai, akwai salatai wanda in ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati a ranar Juma'a, ladansa ya fi wanda ka yi ba a ranar Juma'a ba. Suna da yawan gaske irin wannan lafazan, suna da yawa. Saboda haka ranar Juma'a rana ce wacce ta kasance mai girma, har ma waɗansu suna cewa darenta ma daren da wani ke tserewa wani ba da gudu ba da sassarfa ba. Ita kuwa sallah da daddare, wanda shi ne ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ake so a raya wannan dare, daren Juma'an ne, daren 15 ga watan Sha'aban, shine sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna sallah tana da muhimmancin gaske. Ya yi umarni a Samura ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi ƙoƙarin yin sallah da daddare, Ko da kuwa komai ƙanƙanta ta komai yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama kullum sai ya yi sallah raka'a 11 da daddare, tare da an gafarta masa zunubansa na gaba da baya. Kuma sannan sallah ita kanta gabaki ɗayanta babu ibadar da ta fi wa mutum amfani bayan kankarar zunubi, kuma sannan ga lafiya, ga samun haske na jiki, haske na fuska, kuma babu yadda za a yi zunubi ya zauna a jikin mai yawan yin sallah, ba yadda za a yi cuta ta zauna. In ka yi kana fama da cuta, kana fama da abubuwa, ka yi, ka yi, ka yi, ba ka samu fita daga cikin wannan halin da kake ci ba, ita yin sallah Allah ta'ala zai yaye maka kowace irin cuta kake ciki, kowane irin ciwo, kowane irin baƙin ciki, Allah zai yaye ma ya mayar ma da shi farin ciki. Sallah idan an dube ta za ga cewa motsa jiki ce. Babu abin da yake dawwamarwa da lafiya ko kawo lafiya kamar motsa jiki. To a ce za ka motsa jikinka sau 5 a rana. Shi ya sa muga cewa manya-manyan malaman nan da suka yi mana rubutun littattafan nan da muke gani, aƙallan abin da wani yakan yi a kullum da dare raka'a 100 misali. Amma masu raka'a akwai waɗanda wurinsu kullum raka'a 1000 ne, raka'a 500 500, raka'a 300 300. Da akwai lokacin da wannan bai abin nan sosai ba, wato bai murmure sosai ba, Ahmad bin Hanbal ya je gidan wani malami, shikenan daddare kawai sai aka kawo mar ruwa, aka kawo aka tafi. Sai aka zo har da asuba ba a ga ya tayi sallah ba. Yanzu kai da kake neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala, kake neman ilimi, shine ka zauna ba ka sallah, ya za a yi ka samu? Daga nan shikenan kullum suke sallah, yake yin sallah. Za ka cewa kullum sallah suke so, da rana su ba da karatu, su yi wallafa, da dare kuma sallah, saboda muhimmancinta. Wani ma ya ce, ya Rasulullah, ina so in zauna a tare da kai a aljannar da kake, sai na ga ba zai yiwu ba don saboda kai kana aljannar ku ta annabawa, ko da ni na samu aljanna ba zan zauna tare da kai ba. Shi to ka taimaka min da yawan yin sallah da dare. Sallah in dai za ka riƙa sallah to shi kenan. Saboda haka in dai mutum zai kullum zai riƙa sallah da dare, insha Allah Allah ta'ala zai gafarta zunubansa gaba ɗaya, wanda ya yi da ma wanda bai ba. Saboda haka tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk sanda ya shiga wani hali fa za a ila salati, dan kawai sai ya koma kawai sallah. Duk halin da ya shiga yake nema Allah ta'ala ya shigo ya taimaka masa, sallah yake koma. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ce, wa mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka ku riƙa yin sallah, wastabir, kai haƙuri wajen yin sallah, yin sallah. Duk abin da kake nema gaba ɗaya ni kuma zan maka. Abin da ka fi damuwa da shi ne arziki. In an ce arzik, duk wani abu da mutum zai amfani da shi ne rizki. Wai ba wai kuɗi shi ne arziki ba. Mu ne muke cewa arziki ai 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 mai arziki ne idan yana da kuɗi. A'a, ai kuɗin wani abu zai saya. To kowane irin abu, abin da zaka ci, abin da zaka saka, gun da zaka zauna, duk wata hulɗa da zaka yi a duniyan nan, gona ce, kamfani ne, abin hawa, wane ne, dukkan duk wannan riziki ne. Allah ta'ala ce duk wannan ba ruwanka da shi, duk ka fidda hankali, mu za mu arzuta ka in dai za ka yi sallah.
Za ka samu waɗannan abubuwa, mu za mu baka a duk inda kake za a kai maka. Wata ayar kuma tana cewa wasta'inu bis sabri was sala. Duk halin da kuke ku nemi taimako a wajen Allah bis sabari da haƙuri, was sala da sallah. Wani sun ce asabar ma azumi ne. Shaharar sabari, watan haƙuri shine watan Ramadan. Yana iya zama haƙuri ɗin, yana iya zama kuma azumi. Saboda haka ne ashe a wannan dare da ya haɗu guda biyu, tagwayen daren nan na Juma'a da na Nisfu Sha'aban, bayan ka yi irin abubuwan da ka sani na neman yarda wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala, akwai waɗansu kuma abubuwan da suke damun ka kai. Ƙila baka san yadda za ka ambata su ba da Larabci, baka san yadda za ka yi ba. To saboda ga wata sallah kamar yadda muka faɗa a ƙarshen wannan unwani na wannan darasinmu na yau cewa akwai kuma samun biyan buƙata ko kuma mutum zai samu abin da yake so ko ma wanne iri ne da izinin Allah. Shine sallah ce wacce tunda a daren nan ne, amma a kowane dare za a yi ta, amma dai wannan daren kar ka yadda ya fita ba ka yi wani abu wanda zai fitar da kai daga cikin wannan ƙangin ba. Kar ka yadda ba ka roƙi wani abu da zai fitar da al'ummar musulmi daga cikin halin da suke ciki ba a nan ƙasar ko a wani gurin. Sai ka ga cewa ka samu lada. Saboda haka sallah shine kamar yadda aka sani bayan alwala, sallah ce raka'a huɗu. Za mu faɗi ta ba kowa duk zai iya, ba sai wani malami ko wani wanda ya iya Larabci ko wani kaza kaza, a'a, ko yaro ne ƙarami zai iya. Sallar nan raka'a huɗu sallah ce ta ƙul huwallahu. Yara ƙanana ga sun da sun iya ƙul huwallahu, harshen su ma bai fito sosai ba. Salatin Annabi kowa ya iya shi, yana yi. La hawla wala quwwata illa billah, ba ma sai ka ce illa billah alil azim ba, yana da wahala. Sai Fatiha, su ne mahaɗai na wannan sallah. Bayan alwala zaka za kawo raka'o'i guda huɗu, raka'a biyu kai sallama, raka'a biyu kai sallama. To raka'ar farko za ka karanta Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu 10. Raka'a ta biyu Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu 20. Raka'a ta uku Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu 30. Raka'a ta huɗu Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu 40. In ka zauna za ka yi tahiya sai ka karanta ƙul huwallahu 50. Wasu malaman sun ce kawai za ka yi tahiya ne kamar yadda za ka yi a sallar azahar ko sallar la'asar, ƙila ba sai ka yi sallama ba, kawai sai ka tashi. So da wannan in ka yi sallama, in ka gama za ka yi ƙul huwallahu 50. Bayan ka yi ƙul huwallahu 50 kuma sai ka yi salatin Annabi 70. Sannan kuma sai ka yi la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, su kuma 70 shi ma. To in ka gama wannan, to shine sai ka roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka roƙe shi yayewa kowane irin bala'i ne zai yaye maka. Ka roƙe shi Har ma idan mutum ya kasance baya nan, ya yi tafiya, Allah Ta'ala zai sa inda ya yi wannan sallah ya roƙi Allah ya dawo da shi gida lafiya cikin nasara, zai dawo lafiya cikin nasara. In zunubi ne, zunubinsa ko da ya tokare sama da ƙasa, ko da ya kai yawan gajimaren sama, in ya nemi Allah ya gafarta masa, zai gafarta masa. Kai ko da wanda ya kasance ya nemi haihuwa bai samu ba, ko ta nemi haihuwa ba ta samu ba, ya kasance ta yi wannan sallah ta roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba ta haihuwa, zai ba ta. Wannan abu ne wanda kasance mujarrabi, ba mu san ko shekaru nawa muka yi ana jarraba wannan ba. In akwai wata buƙata, komai girmanta, kar ka ce ai ta yi girma, komai yawanta, ka roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan hadisi ne na Ibn Abbas, yadda tabbata a gare su, yana cewa har ma in baka roƙi Allah ɗin ba kuma fushi zai yi, wal iyazu billah. Saboda haka lalle yana ɗaya daga cikin sharaɗin wannan addu'a, idan ka gama kuma ka roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kar ka rage, saboda shi ne mai baiwa kowa, shi ne mai hana kowa, shi ne almani'u mai hanawa, kuma shi ne almu'uɗi wanda yake bayarwa. Banda shi babu wanda yake yin wannan sai shi. Saboda haka mu koma gare shi gabaki ɗaya, tunda mun jarraba halitta ba za su iya yin komai ba, sun kasa yin komai. Kullum sai ma su ƙara mana wata masifar, kullum sai su ƙara mana wani bala'i, kullum muka dogara da su sai kuma a kan su yi mana wani abu, sai kuma wani sabon wani abin ya ɓullo wanda ya fi wannan. In muka sake dogara da su akan ta kansu muke nema, sai kuma Allah ya sake ɓullo da wani abin, ko na cuta ko a jikinmu ko ta tafiyarwa da rayuwa da sauransu dai. Saboda haka ashe Allah yana yi mana wannan ne don saboda me? Yana jarraba mu ne don mu koma gare shi. Ya mana wannan ne don mu kai gano, mu fahimta, mu gano shi, shi ne mai kowa, shi ne mai komai. To wannan ce ta saka muke wannan bayani, da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala wannan dare mai albarka, wannan dare mai ƙima, waɗannan darare da waɗannan ranaku da suka haɗu, muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala saboda darajarsu da ƙimarsu ka yaye wa duniya da ƙasarmu da mu dukkan irin abin da yake damunmu, ka ba mu kuma irin abubuwan da ya kasance zai amfane mu a duniyan nan ko a ƙasarmu ko a garinmu ko a gidanmu ko a kanmu, saboda darajar waɗannan lokatai da kuma girmanka da darajar annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد منا وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.